Sallan da ake yi a cikin daren 2 ga watan Ramadan. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda Allah ya zaɓe shi da falalansa da ramansa yi wannan sallan a cikin daren 2 ga watan Ramadan, Annabi ya ce ba ka miƙewa daga wajen da kai sallan face Allah ya yi maka gafaran dukkanin zunubanka, in ji Annabi Muhammadu. Sannan ya ce Allah zai rubuta maka lada, in ji manzan Allah, kaman ka yi aikin hajji 1000. Allah zai rubuta maka lada kaman ka yi umara 1000. Allah zai rubuta maka lada kaman ka yi sadaka da darhami 1000. Kuma Allah zai rubuta maka lada kaman ka je ka bi sallan janazan mutane 1000. Kuma Allah zai rubuta maka lada kaman ka je ka gaishe da marasa lafiya mutane 1000. Kuma Allah zai rubuta maka lada kaman ka karanta Alƙur'ani tun daga Baƙara zuwa Nasi, in ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Wannan nafila da ake yi a cikin wannan daren 2 ga watan Ramadana, Annabi ya ce ana yin nafila ne raka'a shida. A cikin kowane raka'a za ka biya Fatiha ƙafa ɗaya, sai ka biya Inna a'ɗainakal kausar zuwa ƙarshenta ƙafa biyar. Idan ka idar, za ka biya sunan Allah ya ƙayyumu, ya ƙayyumu, ya ƙayyumu ƙafa 100 daidai. In kai wannan sallan ka biya wannan, ka samu wancan ganiman, ka samu wancan arzikin cikin arzikin Annabi Muhammadu. Allah ka biya mana bukatunmu dan Annabi Muhammadu. Allah ya karɓi ibadanmu dan Annabi Muhammadu.